Ladabi na 10 shine zamanto ɗaga addu'a lokacin addu'a, ɗaga hannu lokacin addu'a. Ma'ana mutum idan zai yi addu'a ana so ya ɗaga hannunsa zuwa sama, wanda wannan yana nuna shi ma wani ladabi ne na musamman na cewa roƙa kake yi, kuma wanda kake roƙa yana sama, gashi ka ɗaga hannunka zuwa ga sama. Shi ma dai cikon wancan hadisi na manzo Allah ya kalla alƙibla, a ciki akwai inda aka ce gashi nan ya ɗaga hannunsa zuwa sama, wanda mai riwayar hadisin ya ce da ya ɗaga hannu ya ce har sai da ya zamanto muna hango hasken ƙasan kafaɗarsa saboda tsananin yadda yake roƙon Allah maɗaukakin sarki, ya ɗaga hannunsa sama. Kuma wannan addu'a lallai ana magana ne akan du'a'u mas'ala na in wani abu ya taru, amma du'a ibada wanda suke kama azkar safiya da maraice, addu'a da fita gida, Allahumma kaza, irin waɗannan addu'o'i la yushtarat fihim raf'ul aidi. Amma ana magana kan addu'o'i wanda da suke na musamman idan mutum ya zauna zai yi, to yana daga cikin kamalan ladabi shine mutum ya ɗaga addu'a.